Mutane ne munanan gaske, suna da hatsari. Wallahi wallahi musulmi ya guji munanan aƙidunsu, suna da hatsarin gaske, saboda su manzan Allah suka ƙaryata, manzan Allah suka ƙaryata, su kuma suka gaskata kansu. Manzan Allah da aka saukar masa da alƙur'anin sai suka nuna manzan Allah bai taɓa ce komai ba akan addini, kawai iya ƙur'ani ya faɗa, bai ce komai ba akan addini. Don haka yanzu in da a naƙalci addini a bakin su, su da a naƙalta, su da su fahimci nassi a yanda su suka karanta. Amma shi manzan Allah bai taɓa fassara komai ba, bai taɓa ce komai ba. Kurma ne manzan Allah kam. Yana magana, yana rayuwa a gidansa, yana rayuwa da sahabbansa, yana zuwa kasuwa. Kuma Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin bi, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. In kuna san Allah ku bi manzon Allah. Yaya za a bi manzon Allah? Abin da ya ce da abin da ya aikata da kuma abin da ya yi umarni da shi. To kun ce duk babu wannan, iyaka kawai Allah ya ce kaza. To shi kansa rukunan musulunci, ta yaya za ku yi ku tabbatar da rukunan musulunci babu hadisi a ciki? A rukunan musuluncin a zo sallah, yaya za a yi ku tabbatar da sallah da yanda ake sallah? Sallan asubahi raka'a nawa ne, azahar raka'a nawa, la'asar raka'a nawa, har zuwa isha, za a yi ku tabbatar da shi da iya Qur'ani ba tare da kun dawo hadisi ba? Shi kansa kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammad, ya za a yi ku tabbatar da shi ba a hadisi ba? Mun dai san a Alqur'ani akwai shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti, amma babu shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wa Muhammadun rasuluhu, babu a cikin Qur'ani. Dole kalmar shahada sai an hada da manzon Allah. To ko kun ce da iya Qur'ani kuka yi imani, yaya za ku tabbatar da shahada? Yaya za ku tabbatar da sallah? Kuma yaya za ku tabbatar da aikin hajji? Bayan da za ku tabbatar da aikin hajji, duk abubuwa da ake yi na manasik, kwanakin da ake yi a Mina, a Muzdalifa, a Arafa, a Jamra, a Aqaba, a da sauransu, duka babu wannan. A hadisan manzon Allah aka zo aka ji tafasil din. Amma sun zo suna amfani da saɓanin al'umma, har ma sukan iya wai ka ji mutum ya ɗauko wai yana cewa gashi nan a ruwaya kaza, ruwayan Tirmizi mai lamba kaza, a'a a ruwayan Imamu Ahmad mai lamba kaza, a ruwaya kaza mai lamba kaza, ya karanto hadisin Annabi kuma ya ƙaryata manzon Allah. Duk wanda ya ƙaryata manzon Allah tsinanne ne shi. Kar ku ga abun wasa. Kar wani mulhidi ya fito wai yana yaban 'yan ɗariƙa, sannan kuma a gefe yana taɓa alfarman manzan Allah, yana taɓa alfarman addini, wai dan ya yabi 'yan ɗariƙa, wai kai kuma shikenan kai ya fanshe ka. Ɗariƙan naka yanki ne daga cikin musulunci. Mu babu ruwanmu da waɗannan mutanen ƙur'aniyun. Kuma duk wani wanda yake yin musuluncin gaskiya wanda manzon Allah ya zo da shi, to wallahi ya barranta da waɗannan alƙur'aniyuna ɗin. Su ne mafi ƙaryan ƙungiya a cikin ƙungiyoyin musulunci, ƙarya wanda ƙararrasan zuciya ne kawai. Su kansu sun san wallahi ba daidai suke yi ba, su kansu. Amma ban san mu yi amfani da uslubi na kausasawa. Ku ji tsoron Allah, ku bar yaɗa wannan gurɓatacciyan aƙidan cikin al'umman manzon Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba kurma ba ne, ya yi maganganu. Maganganunsa su ne sunnansa. Ba za ku zo ku ce manzan Allah babu wani hadisi na manzan Allah da za a yi imani da shi ba, amma a lokaci guda ku kuna tabbatar da kuna da hadisin ku, ku ne hadisin kanku, da ku jawo nassi ku fassara da san zuciyanku, ku ce kuma haka ake nufi. An ce kuma ga wanda manzon Allah ya fassara, kun ce babu. Kai su fa a shirman su ma sun ce wai babu ma na Fadima ma, wai na Fadima da duk ake faɗa wai wani abu ne kawai daban. Sayyidina Husaini ma babu shi ma, ballantana a zo ana wani maganan Karbala. Allah ya kare mu. Saboda haka waɗannan masu aƙidun da damu ya zama dole ga duk wanda yake kishin addinin musulunci ya yi fito na fito da waɗannan munanan aƙidun nasu. Kuma mun barranta da su, mun barranta da su, saboda sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata manzan Allah. Dan Allah ya ce ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama hikima, kuma ya ba wa manzan Allah alƙur'ani tare da makamancin ƙur'ani shine sunnansa, hadisansa. Ko kuma kun zo kun ce a'a, kun ce babu.
Allah Ubangiji ya kare mu. Kuma insha Allah za mu tsara lakca na musamman ma domin wayar da kan mutane akan irin waɗannan munanan aƙidu waɗanda ake shammatan al'umman musulmi da shi, kuma ake yaudaran al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji, abinda muka yi daidai Allah Ubangiji ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah.